Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ƴan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Barka da kasancewa da ku a wannan tashar tamu mai albarka. Idan kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. To ƴan uwa, har ila yau a yau muna ɗauke da haɗi mai inganci. Wannan haɗi ne na gyaran nono, wacce mace idan nonon ta ya zube zata ɗago shi, sannan yana ciko da nono, sannan wannan haɗin ne yake ƙara ni'ima matuƙa. Ƴar uwata, wannan haɗin da zan baki, kai ma zaka iya amfani da shi, yana taimakawa maza, namijin da bai da yawan kuzari wajen saduwa da sauransu. To wannan haɗin ina ga me yana da matuƙar amfani gare shi, yafi ma haɗin da zai iya sha ya ji shi fiye da wannan. Sabida wannan haɗi ne wanda mace idan tana shan wannan bata ba wani haɗin, sabida wannan haɗin zai gigita ta matuƙa, sabida yana da matuƙar motsa sha'awar mace, sannan da ƙara mata ruwan ni'ima, more especially wajen jima'i. Musamman mace idan tayi wannan haɗin, zai gyara mata nonon ta. Idan nonon mace ya kwanta ko ya nannaɗe, yana kunce shi, sannan kuma zai ɗaga mata shi, sannan zai ciko mata da nonon ya kasance yayi ɗan. Sannan ko da mace tana shayarwa, zata iya yin wannan haɗin, bashi da matsala. Wannan haɗin idan mace tana shayarwa, a sati 2 kafin shayarwa, ko kuma a'a, idan tana shayarwa, misali bari in baku abun nan mai sauƙi, idan tana shayarwa zata iya ta ajiye yaro na sati 2, sannan ta sha wannan haɗin. Abu na farko shine, ƴar uwata, zaki samu ɗanyen shinkafa, mun san ɗanyen shinkafa, sannan zaki samu alkama, shima mun san da shi, sannan zaki samu habbatus sauda. Ƴar uwata, mun san habbatus sauda, wato black seed, mun san da shi. Wa'innan abubuwa da nake kan lissafowa. Sannan zaki samu hulba, shima mun san shi. Sannan akwai aya, kamar yadda kuke gani akan screen ɗinku. Sannan akwai gyaɗa mai bargo, akan iya ce masa gyaɗa mai bargo ko mai malafa, wannan gyaɗa da take zuwa take da zane-zane ɗin nan. To ƴar uwa, wa'innan abubuwa da na lissafo su, su zaki kasance kina da su. Sannan kuma akwai zuma, akwai madara, akwai zuma, akwai madara. To duk dai yana cikin lissafi, amma zan muku lissafi dalla-dalla yadda zaki fahimta, ƴar uwata. To wato wa'innan abubuwa da na lissafo ciki guda huɗu, abu shida na lissafo, amma zaki cire wannan aya da gyaɗa ɗin gefe, sannan zaki haɗa wannan ɗanyen shinkafan da alkama, sannan da hulba da habbatus sauda. Ƴar uwata, zaki haɗa su a markaɗe su su zama gari. Idan aka markaɗe su suka zama gari, ƴar uwata, zaki samu shi wannan garin, ki tsaftace shi ya kasance yana da tsafta, sannan ya kasance yana da inganci. Idan kika haɗa wa'innan abubuwa a gari, wato shi ɗanyen shinkafa da alkama da hulba ɗin nan da wannan habbatus sauda, black seed, kika ajiye su gefe, zaki ɗauko, ƴar uwa, zaki ɗauko ayanki ki markaɗe ta ita ma, sannan ki ɗauko gyaɗan ki ita ma ki markaɗe ta. Idan kika ɗauko aya kika markaɗe, kika ɗauko wannan gyaɗa kika markaɗe, ƴar uwata, zaki tace su dukan su, ruwan su ake buƙata. Ana buƙatar ruwan aya kamar zaki yi kunun aya, sannan ana buƙatar ruwan gyaɗa kamar zaki yi kunun gyaɗa. Wa'innan abubuwa, ƴar uwata, su zaki samu ki saka a cikin tukunya, sannan zaki ɗebi wannan garin da kika riga kika ajiye shi kika markaɗa. An fi buƙatan ki markaɗa shi ki ajiye ne kina ɗiba. Idan zaki sha na lokaci guda ne, kamata yayi idan kina son ki samu hutu ki haɗin, idan zaki yi shi, ki yi shi na gobe. Misali, idan zaki yi shi gobe zaki fara sha, to yau ake buƙatan a yi shi. Idan zaki fara shan shi gobe, ana buƙatan a yi shi daga yau. To ƴar uwata, idan kika samu wa'innan abubuwan, zaki ɗauko wannan shi aya ɗin da shi wannan gyaɗa ɗin, ki haɗe su guri ɗaya, ki ɗaura akan wuta. Sannan zaki ɗebi wannan garin ki haɗa a ciki, ki garwaya, ki garwaya, ki garwaya su, ki bar shi akan wuta. Ƴar uwata, ba a son ki sa wuta high, ana son wuta ya kasance low, kar wutan yayi high, wutan ya kasance low dai. Abun kamar irin zaki dafa shi ba zaki dafa shi ba, gashi nan dai yana taho da zafi a hankali, yana tururi. Haka zaki ga idan ya fara zafi sosai, ƴar uwata, zaki fara mommotsa shi. Kina kan mommotsa shi a hankali, kina kan mommotsa shi, shi wannan garin da kika haɗa wanda na lissafo, sannan da wannan aya ɗin da wannan. Sannan zaki ɗauko madaran ki, ruwa na ruwa ko gari, duk wanda kika samu duka abu guda ɗaya ne. Idan kika samu madara na ruwa, alhamdulillah, in kika samu na gari ma duka ɗaya ne. Sannan shima zaki ƙiyasta.
Ki juye a ciki, ya danganta da yadda zaki sha ne. Zaki juye a ciki, kina motsawa, kina motsa shi a hankali. Idan kika motsa shi kika tabbatar yanzu ta ɗau kauri, misali ta ɗau kauri tana yi kenan, sai ki sauke shi. Kin tabbatar da cewa ta nuna, tayi kauri, zaki ga tayi kauri ta koma kaman custard, sannan sai ki sauke ta. Idan kika sauke shi, ƴar uwa, kika sauke shi, ko kuma kafin ki sauke, zaki iya ki ɗebo zuman ki, sai ki zuba zuman ki a ciki. Ƴar uwata, wannan haɗin yana da matuƙar inganci. Sannan idan kina shan wannan haɗin, babu ke babu wani zancen wani kayan mata ko wani haɗi. Ki guji wannan saboda zai iya ja miki matsala, ki riƙa sa oga a matsala, saboda zaki riƙa zubar da ruwa matuƙa, saboda wannan haɗin yana tada, yana motsa mace sha'awa sosai, sannan ga aiki. Sannan zaki ajiye shi, ƴar uwata, zaki nemo abu ki juye shi, ki ajiye shi. A misali kin yi shi da yamma ne, amma to zaki bar shi sai gobe. Sannan zaki ɗeba cokali 3 babba zaki sha, insha Allahu rabbi. Idan kina so lokacin da zaki sha ki ƙara ɗiga zuma, amma dai zuman da kika sa mata jiya ma ta isa. Zaki sha shi cokali 3 da safe. Sannan kafin ki ci abinci, kar ki ci shi, kar ki sha shi kafin abinci. So ki sha shi kafin nan ki sha wannan maganin, kafin nan ki ci abinci 1 hour kenan, ki bada interval ɗin 1 hour, sannan sai ki zo ki ci abinci a kai. To ƴar uwata, da rana ma haka, kafin ki ci abincin rana zaki iya ki sha. Amma idan fa kika ga kin fara sha yana motsa miki sha'awa sosai, sai ki dakatar da wannan ta rana ɗin. Idan kika sha ta safe, sannan sai da dare kafin ki kwanta shi ma. Sannan kuma bra ɗinki ya kasance bra ɗinki was so tight, bra da zaki riƙa sawa a wannan irin da ake cewa a cuci maza, ko kuma bra ɗin ne wanda kika san cewa yana ɗaga miki nonon ki sama. Ba zaki sa bra anyhow bra ba, no, zaki samu bra ne wanda kike da shi, ko da guda ɗaya ne da kike da shi wanda yake riƙe miki nonuwan ki, to da shi zaki yi amfani, ƴar uwata. Idan kuma namiji yana samun matsalan rashin kuzari, to zai iya shan wannan garin haɗin shi ma, zai riƙa ɗeba shi kan cokali biyu yana sha. Insha Allahu rabbi zai samu inganci da ƙarfi a lokacin saduwa. Wannan kasalar tashi zai rabu da shi, insha Allahu rabbi, bi iznillah. To ƴar uwata, wannan haɗin da kike gani haɗi ne wanda ake cewa ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. To ƴar uwata, wannan haɗin ko da ace mace bata da yawan sha'awa, yana yawan sa mata sha'awa sosai da sosai. So kamar yadda na faɗa, ina ƙara jaddadawa, idan har kina shan wannan haɗin, ki guji shan wani magani abun nan. Ke da kanki zaki riƙa ji a jikinki sauyin launi na abubuwan nan na system ɗinki gabaki ɗaya. So ƴar uwata, kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Mun gode.